Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Musulmi ya ba da umarni a fara duba jaririn watan Ramadan a ranar Talata. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya ta buƙaci musulmi a faɗin Najeriya da su fara duba jinjirin watan Ramadan na shekarar 1447 bayan faɗuwar rana a ranar Talata 17 ga watan Fabrairu na 2026, wadda ya zo daidai da 29 ga watan Shaban na shekarar 1447 bayan hijira. A sanarwar da babban sakataren majalisar Profesa Ishaq Oloyede ya sanya wa hannu, an ce kwamitin duba watan na ƙasa tare da haɗin gwiwar hukumar kula da sararin samaniya ta Najeriya za su kula da aikin tabbatar da ganin watar. Majalisar ta bayyana cewa idan aka ga jinjirin watan daren Talata, mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban majalisar Muhammad Sa'ad Abubakar zai sanar da Laraba 18 ga watan Fabrairu a matsayin ranar farko a azumin Ramadan. Idan kuwa ba a ga wata ba, Alhamis 19 ga watan Fabrairu na 2026 za ta zama ranar farko ta azumi. Bayan ga batun Ramadan, majalisar ta kuma nuna damuwa kan abin da ta kira karuwar nuna wariya ga musulmi ta yada labarai da ba su dace ba a kafafen yada labarai. Ta ce musulmi na fuskantar hare-hare daga masu tada kayar baya da 'yan bindiga tare da zargin ana musu kallo da bai dace ba a wasu rahotanni. Har ila yau, majalisar ta bayyana cewa ta samu koke-koke kan jawabin zaɓe da INEC ta fitar, inda ta tsara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a lokacin Ramadan da kuma yiwuwar zaɓen gwamna a ranar Sallah. Ta ce tana sa ran a sake duba jadawalin. A ƙarshe, majalisar ta buƙaci musulmi da su kasance masu haƙuri da tsayawa kan imaninsu tare da amfani da watan Ramadan wajen addu'a, gyara hali da ƙarfafa zaman lafiya a ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.